Musanyar wuta karo na biyu kenan tsakanin Pakistan da Taliban. An samu ƙarin hare-hare ta sama, mutane da yawa sun jikkata kuma an tafka asarar rayuka, sannan kuma sai gashi an samu tsagaita wuta cike da tashin hankali. Sun manta da tsohuwar alaƙa ta haɗin kai a tsakaninsu. Yanzu sai sabuwar tsatsamar alaƙa tsakanin Pakistan da Taliban. Dangantaka ta rushe cikin tashin hankali. Ga abin da ya faru a safiyar Laraba, Pakistan ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a garin Spin Boldak, wani gari da ke lardin Kandahar na Afghanistan wanda ke da iyaka da yankin Balochistan na Pakistan. Gwamnatin Islamabad ta saki faifan bidiyon harin. Pakistan ta ce ta kashe 'yan Taliban tsakanin 15 zuwa 20, amma Kabul ta karyata hakan. A cewar gwamnatin Taliban, Pakistan ta kashe fararen hula 12 da kuma jikkata fiye da mutane 100, yawancinsu kuma yara ne ƙanana. Likitocin yankin su ma sun tabbatar da wannan. Da misalin ƙarfe 4 na asibahi ne faɗa ya kaure, yawancin waɗanda aka jikkata yara ne, kuma kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka mutu fararen hula ne, ciki har da mata da yara. Mun shirya motoci masu ɗaukar marasa lafiya, kuma duka wanda ya jikkata, mace ko yaro, muna fara duba shi a nan kafin mu tura su zuwa birnin Kandahar. Wannan ba shi kaɗai ba ne faɗan, Pakistan ta ce ta kai wasu har-haren har ma da bama-bamai ta sama a Kabul, babban birnin Afghanistan. Amma Taliban ta musanta hakan, ta ce tankin mai ne kawai ya fashe. Duk da haka, Taliban ta mayar da martani, ta kai har-har kan iyakar Pakistan. Islamabad ta ce ta rasa sojoji 23 a wannan harin. Pakistan ta ce Taliban ce ta fara kai mata hari, harin da ta kai da safe kuwa mayar da martani ne, amma har yanzu ba a tabbatar da gaskiyar al'amarin ba. A makon da ya gabata Pakistan ta ce ta fara kai hari ta sama a Kabul, sai Taliban ta rama a ƙarshen mako. Pakistan ta ce ta kashe 'yan Taliban 200, ita kuma Taliban ta ce ta kashe sojojin Pakistan 58. Kuma har yanzu babu wanda ya tabbatar da gaskiyar wannan ikirari, saboda yankin iyakar da ake faɗa tana da tsaunuka da hamada mai nisan fiye da kilomita 2000. Wurin yana da nisa, don haka ba za a iya yin bincike mai zaman kansa ba, sai dai kawai a yi amfani da bayanan da hukumomin Taliban da kuma Pakistan suka fitar. Taliban ta saki wata tankar yaƙin Pakistan da ta ce ta kama. Idan hakan ya tabbata, to wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga Kabul, domin tana faɗa ne da abokiyar gaba mai ƙarfi da kuma kayan yaƙi masu inganci kamar Pakistan. Bayan zagaye biyu na rikicin, ɓangarorin biyu sun amince da tsagaita wuta na awanni 48. Taliban ta yi ikirarin cewa Pakistan ce ta nema a tsagaita wutar, sai dai abin tambayar a nan shine, shin faɗan zai sake tashi kuwa? Asalin rikicin da ya samo asali ne daga ƙungiyar TTP, wato Taliban ɗin Pakistan, wato 'yan Taliban da ke zaune a ƙasar Pakistan. Sun kai har-hare da dama a cikin Pakistan, kuma Islamabad na zargin Kabul da ba su mafaka, amma gwamnatin Taliban ta musanta hakan, tana cewa TTP matsalar cikin gida ce ta Pakistan. Ita kuma Kabul tana zargin Pakistan da haɗa kai da ISIS Khorasan, reshen ƙungiyar ISIS da ke kudancin Asiya wadda ke aiki a Afghanistan. A halin yanzu Taliban da ISIS K suna gaba da juna. Manufar Taliban a nan ita ce kafa daular musulunci a Afghanistan, yayin da ISIS K ke neman kafa kalifanci a duniya. Wannan ya jawo faɗace-faɗace da dama a baya-bayan nan. Kuma yanzu haka Kabul tana ɗora duka laifi a kan Pakistan, kuma hakan ba abin mamaki ba ne. Tambayar mu ta gaba a nan ita ce, shin ko faɗan zai sake ɓarkewa? Taliban ba za ta iya shiga yaƙin ƙasa da ƙasa da Pakistan ba. Duk da Taliban tana da ƙwarewa, amma ba ta da jiragen yaƙi. Pakistan kuma tana da manyan makamai da kayan yaƙi masu yawa. Don haka babu yiwuwar a samu ɓarkewar yaƙi a tsakaninsu. Sai dai ƙasashen waje na iya shiga tsakani. China, Saudiyya da Qatar duka sun yi kira da a kwantar da hankula, saboda suna da tasiri a duka ɓangarorin guda biyu. Sannan duka wannan tashin hankali na faruwa ne a lokacin da ministan harkokin wajen Taliban ke kai ziyara India. New Delhi na son kafa dangantaka da Kabul don ta rage tasirin alaƙarsu da Pakistan. Shin kuna ganin India za ta yi nasarar rage tasirin Pakistan a Afghanistan? Wace riba India za ta samu a rikicin Taliban da Pakistan? Ma da comment section. Kada ku manta ku danna mana like sannan ku yi mana subscribe.
Ni ne naku Sani Yakubu nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon ta Mahanga TV.